Jatau, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da dan tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Dodon Jatau, littafi na huɗu. Yayin da a littafi na uku muka dakata daidai inda sai da suka yi kuka mai isar su sannan suka yi shiru. Sun yi tawakkali ga Allah saboda mutuwa tana kan kowane bawa, kuma idan lokacin mutuwar mutum yayi, babu dabara, dole a duk inda yake sai ya tafi. Cikin wannan daren Mati da Jatau suka sanar da mutane akan za a yi jana'izar ta da safe. Kwanan keso babu Bilki ta yi, su so suka kwana suna mata addu'a. Washe gari limamin garin da kanshi ya zo, har su da Goggo a su suka mata wanka. Babu jinkiri aka kai ta tabbataccen gidanta, wato kabari. To a gurin muka dakata. To tunda mun dakata a gurin, za mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu kama ko. Bayan rasuwar Baba Bilki da kwana 2, su Goggo Ayi suka fara haramar komawa gida. Har su ce zaune ta yi tagumi saboda har yanzu tana cikin halin matsala. Wato dai tana tunanin wasu abubuwa da suka faru. Domin tana jin mutuwar Bilki tamkar a mafarki, wasu siraran hawaye suka rinka sauka daga kuncinta wanda bata ma san da fitowarsu ba. Ita dai kawai ta san ta yi zurfi a tunani ne. Hassu, lafiyarki kuwa? Goggo Ai ta faɗa bayan ta ja kujerar katako ta zauna tana fuskantar Hassu. Saurin share hawayenta ta yi, ta ɗan yi murmushin yaƙe ta ce, "Lafiya lau Goggo, me kika gani?" "A'a, ba lafiya ba Hafsatu. Inda lafiya me zai sake kalli gabas kina hawaye? Ina so ki kwantar da hankalinki, ki cire kowace irin damuwa daga ranki. Idan ma tunanin mutuwar da kike, to ki cire ta a ranki. In banda abunki, ke da ƙananan shekarunki za ki rinka sakawa ranki damuwa. So kike wata cutar ta kama ki?" "A'a Goggo." "To ki daina, kin ji? Duk mai rai mamaci ne. Idan ma kina tunanin kamar asilar kawo ki ne Bilki ta rasu, to ki daina. Saboda koda ba saboda ke ba, dole a nan ƙasar ta take. Ki fau wala wa Allah komai, kuma ki ɗauki mutuwa a kowane lokaci zai iya zuwa. Don haka addu'a kawai zaki mata. Ita kaɗai ce hanyar da zaki nuna mata soyayya a gare ta, ba wai kuka ba." "Insha Allahu ba zan sake yin kuka ba Goggo." Ta yi murmushi tana kallon ta. "Yauwa ji kalle ta, dama ina so na faɗa miki ne. Muna son komawa garinmu gobe. In ban da ma rashin da muka samu, aida tun shekaran jiya mun koma. Ya kamata a ce mu koma haka nan saboda kin san na yi kewar mai gidana nima." Ta yi dariya tana kallon Hasso. "Lallai ma tsohuwar nan. Ku har wata kewa kuka sani? Ki ji min iya, wato ku ne kawai kuka san kewa ko?" "A'a, ni dai Goggo ban faɗa ba. Gani ne wannan tsohon me abun kewa a ciki? Na san dai wasa kike, ba wata kewar shi da kike yi. Bari dai ki gani. Wannan yarinya idan ba na tsule ta ba, ba za ta shafa min lafiya ba." Goggo ta fara zaro laburin tsintsiya tana shirin tsulawa Hasu ita. Da sauri kuwa Hasu ta shige kuryar ɗaki, ta turo ƙofa tana dariya. Da daraja ta shigo wurin Hasu da fura a leda ya siyo musu. Saboda ya fuskanci cimarsu da tasu ba ɗaya ba ce, don haka ya fi gane mai siyo musu fura da nono ya kawo musu su dama da kansu. Bayan ya gaishe da Goggo, ya miƙa mata ledar hannun shi. "Jatau, dama kuwa akwai magana da nake so za mu yi da kai idan dai har ba matsala." Take jikin shi ya fara bari, ya zata ko wani abu ne. Neman wurin zama ya ce, "Lafiya dai Goggo?" "Lafiya kalau. Maganar komawar mu gida ne. Muna so idan babu takura gobe mu koma mu kama hanya. Kaga ya kamata mu koma ko dan mu sanar da su mutuwar Bilki saboda ba su sani ba har yanzu." "Sun sani kam Goggo, tun washe gari da aka yi rasuwar na tura dan aike ya sanar da su, kuma kafin ya dawo sai da ya ga sun samu kwanciyar hankali sannan. Amma dai duk da hakan ya kamata ku koma ko hankalinsu zai ƙara kwanciya." Kai, Allah ya ji kan Baba Bilki. Ya fashe da kukan munafurci. "Allah ya bata, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama." Ka yi haƙuri, ka yi shiru mana Jatau. Ai wannan ba kai fa namiji ne ba mace ba. Don me Hasu za ta yi kai ma kuma kai? Don Allah ka daina mana. Gogo dole ne kuka. Gogo dole ne kuka. Kun taso tale tale kun zo a garin nan kuka dai. Gogo dole ne kuka. Ta dalilin mu fa Baba Bilki ta rasu. Gogo dole ne kuka. Kar na kuma jin wannan magana a bakin ka Jatau. Ba saboda ku ta rasu ba. Lokacin ta ne kuma babu makawa sai ta tafi. Ko da a ce a gidan take, dole za ta tafi. Kai shiru, ba na son in sake jin kukanka. To shikenan gogo, gobe da sassafe kuke son tafiya ne? Dan akwai wanda nake son na yi maganar amalanken shanu idan za ku tafi. Sai ya fitar da ku daga nan ku samu abun hawa ku tafi. Idan ba haka ba kuma dole sai dai ku taka da kafar ku har sai kun fita.
To, da dai asubanci muke son yi, amma tun da haka ne za mu shirya da safe, duk lokacin da ya zo ɗin tafiya kawai sai mu yi. To shikenan goggo, sai da safen. Ya Hassan, ta yi bacci? Jatau ya faɗa har da ɗan rufe fuska, shi ala dole na jin kunya. Ta yi bacci tun ɗazun. Ka santa da bacci kamar kasa. Ina jin kunyar ki goggo, gaskiya ki daina kiranta da kasa, ya faɗa cikin zolaya. Au, dama kunyar ƙarya kake ji kenan, lalle yaran zamani ba kunya. Allah shirya min kai Jatau. Da haka ya ban kwana da ita ya shiga rumbun wurin dodon shi. Da shigar shi ko ya samu dodanniya. Mun ji kuma mun fahimci gyaran ki sista. Hausa ce kin san kowa da kalar tasa. Insha Allahu ba za mu kuma amfani da kalmar doduwa doduwa ba, sai dai dodanniya, kamar yadda kika shawarce mu. To Allah ya ƙara fasaha. Tana shayar da yaranta, abun mamaki kan nono huɗu gare ta, kowanne yaro ɗaya ya ja nashi kan. Ba su da kyan siffa ko kaɗan. Ita dai kan da har yanzu sai kallo, hatta da haihuwa da dodanniya ta yi duk a gabanta ne, sosai take kyamar su. Ita a yanzu ta ma cire ranta da fita daga wannan rayuwar, don ta san abu ne mai matuƙar wahala ta fita ɗin. Allah dai shi ne gatanta, kuma shi take faɗa wa matsalarta a kodayaushe. Tun tashinta ba ta saba da rashin sallah ba, sai gashi yanzu rabonta da yin sallah har bata san adadin watannin ba, tun kafin Jatau ya sato ta ya kawo shi gidanta. Dodo na dawowa ne akan wancan maganar tun Dodo na dawo ne akan wancan maganar tun jiya. Ka ce baka yi komai ba, amma yau abin da zaka wuni kana yi kenan. In ce dai ko yanzu an dace. Ba a dace ba Jatau, har yanzu na kasa ganin komai. Bari in fahimci wani abu a tsakanin kai da amaryarka. Na yi ƙoƙarin sanin dalilin hakan na kasa, don haka dole mu yi haƙuri, amma a tunanina akwai alheri a cikin tarayyarku. Za ta hayyafa, zan sha jinin yaranta, za ka yi arziki da jinin yaranta, za ka kuma ƙara samun ɗaukaka sosai fiye da tunaninka. Haka nake son ji ya dodo na. DJ tana ɗauke da juna biyu amma ƙarami ne, don ko ita har yanzu bata san tana da shi ba, don haka ko ka aiko min da shi cikin daren nan, ni da iyalaina muna da buƙatar abinci dama. To yanzu kuwa, Jatau ya faɗa tare da fita daga rumbun ya nufi ɗakin DJ. A cikin wannan daren Jatau ya nemi salwantar da abun da ke cikin DJ, ko ita kanta bata san tana ɗauke da shi ba. Wani irin matsanancin ciwon ciki ta ji ya turnuƙe ta, hakan ya sa ta tashi zaune hannunta riƙe da mararta. Hawaye ne kawai ke zarya a idonta. Ta yi bakin ƙoƙarinta don ganin ta daure, amma fa ta kasa. Da ƙarfi ta kwalawa Gaje kira. Gaje! Shiru Gaje bata ji ta ba, kasantuwar akwai ‘yar tazara tsakanin ɗakunansu, sannan kuma dama Gaje akwai ta da nauyin bacci. Gaje ta ƙara kwala mata kira, amma har yanzu shiru. Da Allah ku zo ku taimake ni, zan mutu, ta faɗa da ƙarfi tare da ciccije labbanta cike da alamar ciwo da raɗaɗi. Shiru Hasu ta yi don ita a tunaninta kuma farki take. Jin har yanzu Dije ba ta yi shiru ba da kwala kiran ba, ya sa ta tashi zaune tana ƙara karkaɗe kunninta. Ku taimake ni don Allah, zan mutu, ta ƙara faɗi da ƙarfi. Sharafa su ta tsallako su gwagwaye ta fito daga ɗakin, ta ƙara kasa kunnuwanta don jin koda ita ne muryar ta ke fitowa. Babu ko tsoro su ke tafiya lungu da saƙo na cikin gidan, duk da duhun da ke cikin gidan bai sa ta ji tsoro ba. Sautin kukan Dije ta jiyo a lokacin da ta cinkaro ɗakinta, da sauri kuwa ta shiga ciki, kasantuwar akwai duhu cikin ɗakin yasa ba ta ganin komai daga cikinsa ba. Waye, ba lafiya ne? Ta faɗa a hankali. Ni ce, bani da lafiya. Cikina da marata kamar za su fashe saboda ciwo. Tun da nake ban taɓa ciwo mai azabtuwa irin wannan ba. Kuma ni na san bani da ciki, bari in ce ko bari ne zan yi. Duk da ba barin da na yi, barin da na yi da yawa, ban taɓa mai irin wannan ba. Bana tunanin barin ne ma. Ta ƙarisa magana da kuka sosai take yi. Ki yi haƙuri yaya, gashi kuma babu haske, bari in ɗebo ruwa in miki adda ko za ki samu sassauci. Hasu ta faɗa cike da tausayi. Kin ga wata gata nan kusa da ni, bari in lalabo miki ashana sai ki kunna ta, ki taimake ni dan Allah, ta faɗa tare da lalaban gefenta har ta ci karo da ashanar. Kyastawa ta yi ta kuwa ɗauki yaƙin. Take ta haɗa haske bayyana. Karɓa Hasu ta yi ta kanga ta ga fitilar kwan ta kuwa kama. Haskawa ta yi ta fito da ita waje, ta nufi randa a rufe ta tayar da ita, don haka ta buɗe ta ɗibo ruwa kaɗan a tashar.
Abun ɗiban ruwansu ta ɗauko ta nufo ɗakin da Dije take ciki. Bayan ta aje fitilar ne ta kanga tashar a bakinta ta rinka karanto addu'o'i tana tofawa a cikin ruwan. Ta daɗe tana ji tana yi kafin ta ba ma Dije ruwan, ta ce gashi ki sha da niyyar kina neman waraka daga Allah, saboda shine kaɗai mai warkar da bawa. Karɓar ruwan Dije ta yi ta kuwa ƙudura a ranta tana neman agajin Allah, ta kuma kaɗaita shi ne domin babu mai ba da waraka sai shi ɗin. Ta tankwaɗe ruwan baki ɗaya sannan ta ajiye tashar a ƙasa ta ce na gode sosai Hafsatu, kuma dan Allah ya ki gafarce ni akan abin da na miki ranar da aka kawo ki. A rashin sani ne, ban san haka kike ba, ban taɓa tunanin akwai ranar da zaki taimake ni ba. Tabbas Hausawa sun ce ɗan haƙin da ka raina shi ke ji tsole ma ido, gashi kuwa na gani, ki yafe min Hasu. Ta fashe da kukan nadama saboda wani irin sassauci ta ji yana samu, yana shiga cikin ranta, ga sanyi da take ji. A hankali ciwon maran da cikin suke raguwa har suka zama babu su. Rungume ta Asu ta ce ki daina faɗar kin ɓata min rai yaya, ni ban riƙe ki a raina ba, don haka Allah ya yafe mana baki ɗaya, Allah kuma ya baki lafiya. Haka su ta zauna tare da Dije har ta samu sauƙi sosai, bacci ya ɗauke ta, sannan ta sake tofe ta da addu'o'i ta fito ta nufi ɗakinta. Bayan ta shiga ne da gudu suka same ta. Dan Allah ki haƙuri, za mu ɗan tsayar da ke mu ga kamar bacci kike so ki, kuma gashi muna son mu yi miki wasu 'yan tambayoyi game da abun nan. Murmushi ta yi ta ce babu komai, zan ba ku amsan tambayoyinku akan addu'a da ne. Zara ta ce wai kan menene kika karanta ma Dije da har ta samu sauƙi lokaci ɗaya ta daina jin ciwon ciki da take ji, bacci ya ɗauke ta? Abu ne mai sauƙi na karanta mata kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarce mu da idan ɗayan mu ba shi da lafiya mu ziyarce shi, sannan kuma mu karanta masa as'alul lahul azimu rabbal arshil azimu an yashi fiyaka. Idan kuma mace ce sai mu ce an yashfiyaki, an yashfiyaki. Kafa bakwai na karanta mata, sai kuma na ƙara da la ba'asa dahuran insha Allahu ta'ala, kafa ɗaya ita kuma na tofa a ruwa na bata tasha. Ni Amra na ce lalle kam wannan addu'a ce mai kyau, mun ji kuma mun ɗauka insha Allah. Sannan kuma za mu sanar da ita ga dubban mutane masu bibiyar labari a ko'ina suke. Muna fatan jama'a za su amfana da ita. To mun gode sosai takwara Hafsatu, tabbas kina da kyawawan halayya tamkar mai irin sunanki. Ki kwanta ki baccinki. Ta sakar mata murmushi irin na farin cikin nan. Ba bacci zan yi ba ƴan uwana, in dai har zan kwanta in yi bacci a yanzu da dare ya raba tsakiya, to kuwa da babu babbar asarariya kamar ni. A daidai wannan lokaci ne al'arshin Allah yake kusantar mu. Ana so ko farkawa mutum ya yi daga bacci ya ci karo da wannan lokacin, ko da bai tashi ya yi sallah ba, daga inda yake kwance ya yi salatin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ko da kafa ɗaya ne, sannan ka roƙi Allah buƙatunka na alkhairi ka koma ka kwanta, lallai za ka samu dace a wannan lokacin. Ke kam masu masha Allah, iyayenki sun yi sa'arki. To jama'a, kun ga yadda nake ta azarbaɓi, nake ta ɓare-ɓare, nake ta wallahi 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 jin daɗi ne. Saboda duk lokacin da aka ce kana ambatan annabi zaka ji wani shauƙi da daɗi yana shiga ranka. To shawari, sannan kuma in Allah da za a samu sassauci daga bala'i da masifin da muke fuskanta a ƙasar mu ma baki ɗaya. Tsakiyar dare wannan buƙatar ki ne, to banda tsakiyar dare ki riƙe salatin annabi, kuma in kin yi shi, in kin yi 100, to ki ba da koda 30 ne daga ciki a mazaunin sadaka. Allah ya ba mu sassauci a ƙasar mu Najeriya. In kuma 10 kika yi, koda 7 daga cikin 10 nan sai ki zamto naki, uku kuma sai ki ce wannan ukun sadaka ce. Ina nufin ke 10 sai ki ƙara uku ki ce sadaka ce. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya Najeriya. Saboda Allah shi ne abin roƙo a duk halin da ake ciki, kuma kowane irin abu. Allah shi ne wanda ba zai taɓa gajiya da mu ba ko da yaushe muka koma gare shi yana tare da mu. Sannan kuma Allah ka ba mu ikon mu bi ka, albarkan annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan kenan.
Haka da Yasu ta ci gaba da ibadanta, tana gaya ma Allah damuwanta har asuba ta yi. Ta tashi goggo domin su yi sallah don su ji sun ji an ce asuba ta yi. Washe gari da sassafe kuwa suka gama shiri. Bayan sun zauna ne Dije ta shiga ɗakin fuskarta a sake, har ƙasa ta duka ta gaishe da su goggo, sannan ta ce, "Sannu Hafsatu, ya gajiyarki?" Murmushi Hasu ta ce, "Kina kin ji kin ya jikinki yaya? Wace irin gajiya kuma? Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Kin ga ashe juna biyu nake ɗauke da shi ban sani ba, har ma yayi ƙoƙarin zubewa amma kuma bai fitan ba, saboda tun sassafe na tafi gidanta ne mai magani, ta duba min kuma ta haɗa min magunguna, ta ce in ci gaba da shan su, insha Allah babu abin da zai samu cikina bana. Kin san haka muke mu, duk cikin da muke ba mu haihuwarsa sai dai ya zube, idan mun yi sa'a mun haife shi kuma sai ya mutu." Allah sarki. To bayan magungunan ma sai da ki dage da addu'a ba dare ba rana, kina sanar da Allah matsalar ki, ki daure da tashin dare kina salloli da roƙon Allah, za ki ga da yardan Allah da amincewarsa cikin ki ya samu lafiya ya zauna. Ni ma kuma insha Allah zan taya ki da addu'ar. Hasu ta faɗa tana mata murmushi. Na gode miki kuwa sosai, sannan kuma ina ƙara neman yafiyar ki, ki yafe min dan Allah. Ba na son kina wannan maganar yaya, tun jiya kin yi min wannan magana, na ce miki na yafe miki, ki daina tado ta, amma kuma kin ƙi ki daina. Kin manta Allah ma muna masa laifi kuma mu roƙe shi gafara ya yafe mana, dan me ni zan ƙi in yafe miki? To shikenan Hafsatu, Allah ya kawar da fitina tsakaninmu. Bari in je, na san gaje ta gama damun koko a kawo masu goggo, domin na kawo musu su sha su tafi. Bayan fitar ta ne goggo Ayi ta tambaya su dalilin godiya da Dije ke yi, ta mata bayanin komai. Goggo ta ce, "Kin kyauta sosai kuma na ji daɗin abun da kika yi. Ina alfahari da ke Hafsatu, kin gaji iyayenki sosai, Allah ya miki albarka." Bayan sun gama karyawa duka, Jatau ya zo da wanda zai tafi da su. Har da kukan rabuwa suka yi, suna ta shesheka kuka, Dije ke rarrashinta tana bata baki. Babu yadda ta iya, a gabanta suka kama hanya a cikin amalanken shanu irin na karkara. Daga nan Jatau ya shiga rumbu, da shigar shi ko zama bai yi ba dodo ya kwatsa masa tsawa da ƙarfi wadda sai da ta gigita shi. Hankali tashe rusuna ƙasa ya ce, "Me na maka ne ya dodo na? Lallai na san na maka wani babban laifi tun da har kai min wannan tsawar. To sai dai kuma ban san kowane irin laifi ba ne na yi." Cike da tashin hankali ya ce ya yi maganar, "Kar ka raina min hankali mana Jatau. Tun jiya da dare mun yi da kai za ka aiko min da jinin abun cikin Dije. Ka sa iyalina sun saka rai amma ka ƙi ka kawo musu. Me yasa idan ka san ba za ka iya ba baka faɗa min ba tun wuri? Ka sa yara suna ta kuka, na rasa yadda zan yi da su. Ka ɓata min rai sosai Jatau." Cikin rashin fahimta Jatau ya ce, "Ni kam na san na gama komai tun jiya. Na turo maka jinjirin cikinta, amma kuma ban san me yasa ka ce baka gan shi ba." Shiru dodo yana nazari kafin ya ce, "Akwai rikitarwa a wannan lokacin. Ni kaina na yi mamakin hakan. Baka taɓa saba min magana ba. Baka taɓa cewa za ka yi kuma baka yi ba, amma sai gashi jiya mun yi magana da kai ka saba." "Ban saba maka ba ya dodona, tabbas na aika maka da shi, sai dai ko wata matsala ce ɓoyayya wadda mu ba mu santa ba." Jatau yi magana cikin girmama dodon nashi. "Bari zan duba zan gano matsalar yanzu dodo," Jatau ya faɗa bayan ya ɗan fara ɗan tsabbace-tsabbacen shi yana rufe ido. Bayan ya buɗe idon shi ne baƙi ƙirin, babu ko alama haske a cikin shi. Murza idon yayi sosai sai gashi ya koma sak idon shi yadda yake da. Sake yin tsafin yayi ya rufe idon shi ya buɗe, yanzu ma baƙi ƙirin yake kamar ɗazu. Sai da ya harsa uku amma duka sakamakon ɗaya ne. Da ƙarfi ya haɗa kanshi ya ce, "Akwai matsala, akwai babbar matsala Jatau." Cikin firgici Jatau ya ce, "Matsala kuma ta me kenan?" "Ta komai ma Jatau, na kasa ganin komai game da wannan matsalar. Idona ya kasa ganin min komai akan abun da cikin Dije. Da zarar na yi ƙoƙarin leƙa cikinta sai in rinƙa ganin wani farin haske ya dabaibaye ta. Na rasa ko me yake damuna." Shiru Jatau ya cikin ruɗani, kanshi ya sarƙe gabaki ɗaya, ya ma rasa abun da zai yi. Shi kanshi dodon ya rasa abun da zai yi. Don haka su duka suka yi shiru, kowa da abun da yake sakawa a ran shi. Can dodo ya nisa ya ce, "Ina ganin wannan karan zan damƙa wa matata wannan aikin ko za ta iya. Ta jima tana son na bata wani aiki amma ina ƙi. Tunda dai wannan ya gagare ni, ƙila ita za ta iya. Ka kwantar da hankalinka, ba na son ganin cikin rashin wahala da jin daɗi. Ka je ka gobe komai zai daidaita.
Kar ka dawo yau sai gobe da safe, tabbas zaka ji labari mai daɗi. Juyawa ya fita cike da farin cikin jin magana da dodon shi yayi ta ƙarshe. Yanzu kam hankalin shi ya kwanta sosai. Rufe rumbun yayi bayan ya fita ya nufi ɗakin Hasu yana washe baki. A daren ranar ne za ta yi kusanci Hasu a matsayinta na matar shi. Sosai ya ji mata raunuka, kasantuwar bai iya bin mace hankali ba, saboda san bai san haƙƙin hakan ba. Domin shi a za baki na dawo, duk da dai kun san azzalumi ne, amma fa matarsa ce, saboda shashasha ne dan ƙauye, shi yasa bai iya bin mace hankali ba, ba ma amfanin tsayawa tare da shi. Sosai Hasu ta yi mamakin yadda ya kusance ta, bai yi addu'a ko ɗaya ba wadda ake so an goyi ga amaryarsa, amma fa ita ta yi, da kuma wadda ake yi yayin kusantar mata, amma duka ita ta yi. Duk da rawar jikin da ke yi saboda tsoro, bai hana ta samun ta karanta wannan addu'a ɗin ba. Ko da suka gama, Hasu jiki babu kuzari da rarrafe ta fita daga ɗakin. Takalminta ta jawo da ƙyar ta tattaka har ta isa ban ɗaki ta yi wankan tsarki, sannan ta dawo ɗaki. Da dawowarta ta tayar da Jatau ya yi kwanciya rub da ciki har bacci ya fara ɗaukar shi. Bubbuga shi ta yi saurin tashi haɗe da yin miƙa. Lafiya dai masoyiyata? Shiru ta yi ta ji kunya sosai saboda ko haɗa ido ta kasa da shi. Wanka na ce baka yi ba mai gida. Ta faɗa kanta sunkuye ƙasa tana wasa da ‘'yan yatsunta. Wanka kuma? Wani wanka kike nufi zan yi cikin wannan daren? Ai sai da safe ni ke yin wanka. Ya faɗa cikin muryar bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa a asirce. Kai zai jahili na aura wanda bai san hukuncin wankan tsarki ba. Allah gane gare ka. Wanka kika yi ne? Na ga jikinki kamar a jike yake. Kin samu sabulun da kika yi wankan dai ko? Jatau ya faɗa yana mai kallon soyayya. Mai gida, wankan tsarki ne fa. Ai ba a yin shi da sabulu da soso. Ke ce kika san wannan, ni kan ban san shi ba. Jatau ya faɗa tare da komawa ya kwanta saboda shi kan bacci yake ji ga gajiya da yake fama da shi. Domin fa ba kaɗan yi abun nan ɗin ba fa. Kwanciya rub da ciki ya sake ita kama har ta ma rasa abun da za ta faɗa. Tana ji ana faɗin akwai jahilai a duniya, ba ta taɓa haɗuwa da su ba sai yau. Wai da girman shi da tsufar shi amma bai san wankan tsarki ba. Kenan duk zaman nan na Jatau ba shi da tsarki? Matan shi fa uku a halin yanzu. Su kuwa duk wani irin jahilan mata ne waɗanda ba sa nuna wa mijinsu hanyar gaskiya. Akwai matsala kenan. Ya zama mata dole ta fara gyara gidan tun wuri ma. Sake bubbuga Jatau ta yi, menene kuma? Ya tambaya dan haushinta yanzu yake ji. Ta hana shi yin bacci kuma gashi yana tsananin son yin baccin saboda ya daɗe yana abin. Mai gida, wata kwanciya na ga kayi wadda addinin musulunci ya haramta. Wace kwanciya kenan Hafsatu? Dama addini har da wata kwanciya ya halasta da kuma wanda ya haramta. Jatau ya faɗa bayan ya tashi ya zauna. Ƙwarai kuwa akwai ta mai gida. Kwanciyar nan wadda kake yi rubda ciki ba ta da kyau ko kaɗan. Saboda akwai wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai suka tafi yaƙi da sauran mutanen Madina da yawa. A wannan yaƙin kafirai suka samu nasarar kashe musulmai da yawa. Musulman ma suka kashe kafirai, sai ya zamanto gawarwakin kafirai da na musulmai sun haɗe sun yamu tsauri ɗaya. Bayan an gama yaƙin ne wasu sahabbai suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya manzon Allah, gawar kafirai da na musulmai sun haɗe wuri ɗaya. Gashi kuma muna son mu ware na musulmai domin a sallace su, amma ba mu sanya za mu tantance musulmi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku duba duk wanda suka yi kwanciya rub da ciki su ne kafirai, kar mu yi musu sallah. Wanda kuma suka yi saɓanin haka kuma su ne musulmai, su za ku kawo mu musallace su. Hakan kuwa suka yi, suka kwaso gawarwakin wanda ba su yi kwanciya rub da ciki ba. Masu rub da ciki kuwa a can aka bar su saboda ba musulmai ba ne. Kaga kuwa malaman wannan hadisi me yake koyarwa? Face abun kwanciya da rubda ciki ba kwanciyar mutumin kirki ba ne, bai kamata mu musulmai mu rinka yin ta ba, saboda yadda manzon ya misalta masu yin ta kafirai ne. Ina fatan zaka gyara ka kuma fahimci mai abun da kai ba mai kyau ba ne, ya mai gidana. Shiru Jatau yana wani tunani, ya san matakar dodon shi ya gano halayyar Hasu to tabbas zai sa shi ya rabu da ita. Sai dai kuma har yanzu dodon ya kasa gane komai game da Hasu. To na gane Hafsatu, kuma ba zan ƙara yin ta ba. Jatau ya faɗa har da ɗan guntun murmushin shi. Shi ala dole yana son matarsa. Na gode sosai angona. Sai kuma magana ta biyu kafin mu kai ga babbar. Zaman shi ya gyara sannan ya ce, ina jin ki amarya.
Ya kamata a ce kafin komai ya shiga tsakanin mu mun yi alwala, mun yi sallar nafila kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci dukkan amarya da ango su yi. Sannan idan an gama, akwai addu'ar da ake yi. Zaka dafa kaina da hannun damar ka kace, Allahumma inni as'aluka khairaha wa min khairi ma jabaltaha alaihi wa na'uzu bika min sharriha wa min sharri ma jabaltuha alaihi. Sannan kuma a yayin da zaka shige ni zaka ce, Allahumma jannib na shaidani ma wa jannib na shaidani ma razaqtana. Daga nan kuma sai kai duk abin da kake so. Sannan kuma zaka bi a hankali, saboda bi ta hanyar tsiya kamar fyaɗe ne ga matarka. Ina fatan kun gane abin da nake nufi. To sosai Jatau ya kasa hankalin shi yana sauraron Hasso kamar da gaske, ita kuma da zuciya ɗaya take sanar da shi, saboda wani haƙiƙa ne wanda ya rataya a gare ta, haƙƙinta ya zama mata dole ta sanar da mijinta. Tunda ita ta sani shi bai sani ba, dole za ta sanar da shi cikin hikima. Ta nisa sosai sannan ta ce, abu na uku kuma shine babban, wato wankan tsarki. Zan maka bayanin yadda ake yin shi da kuma sharuɗan shi. To ina jinki. Tabbas duk wanda zai maka gyara akan wani kuskure wanda ya kasance kana aikatawa, to babu kamar shi a doron ƙasa. Saboda haka ina godiya sosai da masu mini gyararraki, musamman ma a ɓangaren da ya shafi karatuna da kuma mutanen da suke saurare na wanda nake magana a kai. Tabbas ƙorafinku akan na ci gaba da haƙuri da mutane ya karɓu. Na yi alƙawari ko me za ki faɗa in dai a kaina ne, insha Allah. Kuma ko menene za ki zo da shi, a nan na jinki, a nan na barki. Wannan shine zamantakewa na wanda ya tara jama'a da kuma jama'ar. Saboda haka na gode sosai da shawarin da kuka bani, bayin Allah nagari kuma masu son ci gabana a koda yaushe. Na kasance mai haƙuri kamar yadda kuka nema, kuma in Allah yadda zan kasance haka. Dama rauni ne da ajizanci na ɗan adam, na ɗauka. Kuma daga yau in Allah ya yarda, in dai kuka ji wata magana ta, to bai wuce ko faɗan wannan domin gyara wannan kuskure da aka aikata ba, amma ba wai ko don ƙorafi akan haka ɗin ba. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bani ikon i da wannan alƙawari da na ɗauka. Ku taya ni da addu'a. To shi dai wanka ya kasu kashi uku, wato manyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana. Akwai wankan janaba, wankan haila, sai kuma wankan biki wanda ake idan jinin haihuwa ya ɗauke. Bayan wasu kuma akwai wanka wanda suke na sunna ne, ba a wajabta su ba, amma kuma duk wanda ya yi su yana da lada mai girma. Misali wankan juma'a sunna ce yin shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, ya kuma shawarci al'ummar musulmai da su yi shi. Yanzu dai mu koma kan wanda suke wajibi, wato guda ukun da na kawo. Zan maka bayani na janaba saboda ita ce take taka. Haila da biki gare mu mata yake, da sannan za mu koma kan wancan ɗin ma duk za ka san su. Janaba shine fitar maniyi daga gaban namiji ko kuma mace. Idan ruwan maniyi ya fito ko da baka sadu da mace ba, wankan janaba ya wajaba a kanka, ya wajaba a kanki. Kai ya wajaba ga dukkan wanda ya fitar da wannan ruwa yayi wanka, yayi wanka a wannan lokaci. Wankan shine ta yi masa bayanin yadda ake yin wankan sosai tun daga farilla, sunna har zuwa mustahabban wankan. Don haka yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ka yo alwala, mu gabatar da sallar nafila kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarci da mu yi. Ko yanzu lokaci bai kure mana ba. Tashi yayi jiki babu kwari, ba wai kuma dan ya gamsu da bayananta ba, amma a yanda ya nuna tamkar ya gamsu da bayanin ne. Hasali ma bai riƙe abu ko ɗaya da ta faɗa masa ba. Har ga Allah yana tsananin tsoro kar asirin shi ya tono ga dodon shi, saboda alƙawari ya masa akan shi da sallah har abada. Shi kam yanzu bai san yadda zai yi ba, gashi kuma ba zai iya ƙetare maganar Hasu ba. Shawara kawai ya yanke akan ya shiga rumbun shi har sai gari ya waye sannan ya fito. In ya so sai ya san abun yi. Zai tsara masu idan ya fito ɗin sai da safe. Kai tsaye Rumbu ya wuce ya samu Dodo zaune, matar shi da yaran shi kuwa a kwance suna barci. Bayan ya shiga ya gaishe da Dodon shi, ya ce, "Jatau, kai ne haka cikin daren nan? Lafiya?" "Lafiya ƙalau Dodo na. Na kasance bacci ne ya gagare ni, shine na ce bari na zo mu hira." Murmushi Dodo ya yi shiru, sannan ya ce, "Ba lafiya Jatau, akwai matsala." "Ba wata matsala ba fa." "Ba wata matsala Allah, bacci ya ƙi ɗauka na ne kawai," Jatau ya faɗa yana murmushin yaƙe. "To, ya yi kyau sosai. Dama kuwa kamar ka san maganar da nake son mu yi da kai, amma kuma kafin nan matata ta fara aiki akan abin da cikin DJ, sai dai kuma ita ma ɗin ta kasa yin komai saboda har yanzu cikin ta haske idan aka duba ake gani. Ta yanke hukunci ta kashe su baki ɗaya saboda akwai matsala. DJ ta dage da ibada da salloli yanzu. Ina tsoro fa kar wani asiri da ke tsakaninka da ita ya ƙare, saboda in dai tana addu'a dole za a karɓa mata ita. Don haka kai ya ka gani, za a kashe ta ne ko kuwa a bar ta asiri ya ƙare ta fallasa kowa ya san halinka?" Da sauri ta ce, "A'a, kawai a kashe ta. Yanzu ma idan ka shirya kawai ka kashe ta ɗin ya Dodona." Dariya Dodo da ƙarfi ya ce, "A shirye nake Jatau, amma da yake ba ni ne zan yi aikin ba, matata ce za ta yi. Bari in tashe ta a barci yanzu nan ta je ta kashe ta, ta kawo mana jininta. Kaga mu sha riba biyu kenan, ga jininta da na abin da ke cikinta." "Tabbas haka ne kam, a ɗauko ta kawai a kawo ta a nan, sannan a aiwatar da abin da za a mata." DJ kuwa tana can tana ɗaga hannu sama tana kwararo addu'a akan kariyar Allah, tana fatan Allah ya kare mata abin da yake cikinta. Ba ta yi fatan Allah ya kare ta ba, sai dai kawai abin da ke cikinta. Tana cikin yi ne matar Dodo ta iso. Tsayawa ta yi cak, ta kasa shiga ɗakin saboda addu'a da DJ ke a bayyane tana ambaton sunan Allah. Ta kasa yin komai, tana tunanin ta tafi ko ta tsaya, amma kuma ba za ta iya tafiya ba saboda ta ma mijinta alƙawarin duk yadda za ta yi sai ta yi dan ganin ta cika masa wannan cikin aikin da ya bata na farko, ko da a ce za ta mutu ne. Wata irin ƙara ta sake da ƙarfi wadda ta saita ta daidai ɗakin DJ, saboda ita kaɗai take son ta ji ƙarar ba da kowa ba. Da farko DJ bata ankara da ƙarar ba, sai a karo na biyu sannan ta jiyo wani irin sauti mai haɗe da kururuwa a cikin kunnuwanta. Sosai hankalinta ya tashi, ta nemi addu'a ta rasa, sai rawar jiki take. Sam ta kasa tuna sunan Allah ko ɗaya, tsabar tashin hankali da take ciki. Da hakan matar Dodo ta samu damar shiga ɗakinta. Da zahirin siffarta ta shiga mata. Kallo ɗaya DJ ta yi mata ta kawar da kanta tare da fasa ihu da ƙarfin gaske. Sai dai kuma aikin banza, babu wanda zai ji. Tunda take ba ta taɓa ganin halitta mai munin wannan ba. Ga ta baƙaƙirin, jikinta duk gashi ne, hancinta da bakinta haɗe yake, sai ido guda uku, haƙoranta huɗu kacal, biyu sama sai biyu ƙasa. DJ ta kasa faɗin ko da kalma ɗaya, ko da aya ɗaya, ko da addu'a guda ɗaya ta gagara, sai miƙewa da ta yi daga bisa sallaya ta rinka ja da baya. Matar Dodo na binta har ta isa bakin bango, babu hanyar guduwa. Dariya ta suke da ƙarfi tare da fisge hijabin jikinta ta jefar kan gadon. Ta cire ɗan kwalinta shi ma ta da ƙarfi ta ja gashin kanta, sai ita ma ta yi sama suka fita ta rufin ɗakin. Ba su suka iso rumbu ba, ba su isa ko ina ba sai rumbun Jatau, a daidai gadon Dodon Jatau. Ta ajiye DJ, sannan ta sun ta ma mijinta sujjada, ta koma gefe wurin 'ya'yanta. "Tabbas kin cika jaruma, kin yi aiki mai wahala sosai. Duk abin da ya faru na gani daga inda nake, kin yi dabara, kin yi aiki da hankalinki. Don haka dole na miki kyauta. Jinin farko na amaryan Jatau nake naki ne, saboda muna dab da kashe yarinyar, don na fara tsorata da ita. Na kasa gano komai a kanta, sai sha nake jin tsoron har na fara ayyana wani abu a raina. Ki koma ki kwanciyar ki, ki huta. Idan na gama da ita, ke za ki sha jininta da abun da ke cikinta." Jatau na zaune ko a jikin shi, dama ba wai yana son ta ba ne, barin ya damu da wani abu ya same ta. Bai taɓa jin yana son mace ba sai Hasso. Ko da ya ji Dodo ya ambaci za a kashe Hasso, wani irin haushi ya ji a ran shi, amma kuma ba shi da yadda zai yi. Ko da a ce ya ce zai kashe Hasso, dole ya haƙura, saboda ba zai taɓa iya yi ma dodon shi musu ba, saboda shi ne abun bautar shi. Bai san wani abun bauta ba sai shi. Kuma ga sabon salo da take neman ta kawo masa. Duk yadda yake son da zai iya haƙura da ita akan ya rasa dodon shi, dan ya san matuƙar ya rasa dodon shi to fata shi ta ƙare, ya rasa komai kenan, kuma dole sai asirinsa ya tono. Daga kanta ta yi ta ci karo da Jatau. Sosai hankalinta ya tashi, tana tunanin me ya kawo ta nan, me za su mata, me ya haɗin su da mijinta Jatau. Bata san Bayyane ta yi maganar ba, sai da ta ji da ta ce, "Abun bautawa, abun bautawa na kenan. Kashe ki za mu yi saboda kina yin addu'a, kin hana mu fitar da abun da yake cikin ki, kuma abun cikin ki namu ne. Ba za mu taɓa barin ɗaya daga cikin mata na wata ta haihu ba. A haka za su dawwama babu 'ya'ya. Ke kam taki ta ƙare yanzu, duk wanda ya san sirrin mu dole sai ya mutu." Ya ƙyalƙyale da dariya da ƙarfi cike da mugunta. Kallon shi kawai take, hawaye na mata ambaliya daga idanuwanta. A ranta tace, "Ashe dama Jatau shine ke kashe mana yara. Ashe haka addu'a take da matuƙar tasiri. Tabbas addu'ar da Hasso ta koya min ita ce ta kare min cikina, kuma tsayawar da na yi lokacin da na ji wannan ƙarar shi yasa ta samu damar ɗauko ni. Kuma dama addu'ar ai abun cikina kawai na nemar wa kariya, ban roƙa har da ni ba. Dole in dage da addu'a ko Allah zai kuɓutar da ni daga hannun wannan azzaluman. Kuma matuƙar na fita sai na tona asirin Jatau munafuki kawai, na san halin shi." Jin Dodo ya fara tsafi sosai ya sa ta yin addu'a da ƙarfi tana kuka sosai. Ran Dodo ya ɓaci na jin addu'ar ta take. A fusace ya miƙar da zunƙireriyar yatsar shi daidai fuskar Dije take. Take yatsan ta sandare, ta sankare wuri ɗaya, ta koma daidai inda Kande take. Tsaf yadda ya yi Kande ita ma haka ya yi mata. Ta kafe wuri ɗaya, idan ta yi tsaye cak, ko motsi ba ta yi. Cikin fushi Dodo ya ce, "Wannan matar taka ta so ta rusa min tsafe na mai ƙarfi. Ban taɓa samun wanda ya min haka ba, ba zan taɓa shan jininta ba. Dole za ka haƙura da ita da abun cikinta, za ta dawwama a haka kamar yadda wancan yarinya Kande za ta dawwama." Jatau ya ce, "Ka yi daidai ya Dodo na, ka yi mata duk abun da ka ga dama, ba zan taɓa ganin laifinka ba. Duk abun da za ka yi daidai ne a gare ni, haka kuma duk umarnin da ka bani zan bi, dole zan bi shi, komai ɗacinsa komai daɗinsa. Kai, ya kamata na huta, saboda in kuka lura ba ma fa ganewa nake ba, yi kawai nake, saboda kun san sha'anin azumi. To Allah Ubangiji ya sa mu ga sallah lafiya, Allah ya sa a yi sallah da mu a sa'a. To wannan ɓangaren kenan. A ɓangaren Baba Haja kuma, Baba Haja ce zaune ta yi tagumi baki ɗaya, ta rasa abin da ke mata daɗi. Yau kimanin watanni 6 zuwa 7 kenan babu Kande, babu alamarta. Gashi kuma duk lokacin da Larai ta zo ta mata maganar Kande sai ta ɓata rai, ta yi ƙoƙarin kawar da maganar. Sosai wannan al'amarin yake damunta, ita kam ta tabbatar ba lafiya ba. Don inda a ce lafiya Kande ba za ta ɗauki har tsawon wannan lokaci ba tare da ta zo inda take ba. Shawara ta yanke kawai akan za ta je gidan Mati, duk da yake bata taɓa zuwa ba tun da take a rayuwarta. Tashi ta yi ta yafa mayafinta ta kama hanyar gidan. Tana tafiya tana tambaya saboda bata san gidan ba, kawai dai ta san unguwar. Wani yaro ta tambaya gidan da take kuwa ya gwada mata. A take ya gwada mata gidan. Sallama ta yi ta ja ta yi tsaye cak tana ƙare ma gidan kallo. Ashe haka yake? Ita tun da take ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta zo gidan abokan gabarsu na iyaye da kakanni ba. Sallamar ta ta sake yi a karo na biyu daidai fitowar Basiru daga ɗaki ban ɗakinsa. Tsantsar mamaki ya hana shi amsa sallamar, sai gani kawai mafarki ne yake ba gaskiya ba. Yau Baba Haja ce a gidanmu? Ya tambayi kanshi a cikin zuciya, bai san magana ta bayyana ba. Eh, ni ce Basiru, na zo biko ne. Ikon Allah, biko kuma baba? Shigo dai daga ciki, su inna na ɗaki. Bin bayan shi ta ya isar da ita ɗakin inna. Bayan ta yi sallama ta ja ta yi tsaye bata shiga ba. Basiru, kai da waye ne? Larai ta faɗa tana leƙen 'yan hudojin asaberin da ke jikin ƙofar. Inna, ki rufe idon ki, zan baki mamaki ne, Basiru ya faɗa yana murmushi. To mamaki kuma? Eh inna, mamaki. Kawai ki rufe ki ga ikon Allah. To na rufe. Ta rufe idon ta tam, fuskar ta ɗauke da murmushi don ta san halin Basiru da shirme, wataƙila ma abun kirki ba abun kirki ba ne. Ƙofar ɗakin ya koma ya ja hannun Baba Haja ya shiga da ita ciki. Daidai gaban inna ya dakatar da ita ya ce, ki buɗe idon ki gani. Da sauri kuwa ta buɗe idonta ta ci karo da Baba Haja. Cike da murna ta tashi ta rungume ta tana faɗin, yau kakata ce a gidan nan. Lallai na yi kowa farin ciki. Sannu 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 da zuwa. Ta sake ta tare da jawo tabarma ta shimfiɗa mata. Shi ma macin fuskar shi da murmushi ya ce, sannu Baba Haja, mun ji daɗin zuwanki sosai. Yawwa sannu Mati jikana, ta faɗa tare da miyar masa da murmushi. Ita kanta wani irin daɗi take ji wanda ta daɗe bata ji irin shi ba. Lallai shaiɗan ya daɗe yana mata huɗubar banza. Ta gode Allah da yanzu ta gane gaskiya, kuma za ta ci gaba da kula da su har sai lokacin da mutuwar ta ta ɗauke ta. Gero da wake ne muka dafa baba.
in kawo miki yanzu, Lare ta faɗa bayan ta tashi tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. A'a Lare, ki kawo min ruwa kawai ya ishe ni. A'a, ni dai baba gaskiya sai kin ci, yaushe rabonki ki ci abinci na? Tun ina ƙarama fa. Amin tun ƙaramar sallah fa. Ko babbar sallah ba mu samu damar kai miki abinci ba, kuma daman kulle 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 nake akwai daɗi. To na ji uwar magana, je ki kawo min kaɗan kuma ki damu yi magana. Madafarsu ta shiga ta nemi tasar da ta saba kai mata abinci sallah, ta sako mata gero da waken kuwa a ciki. Ta barbaɗa kuli-kuli da man sannan ta kawo mata. Bayan ta ajiye shi a gabanta ne ta ce saura ruwa ya rage, bari in je in kawo yanzu. Ta fita nan da nan kuwa sai gata ta ciko kofin tasa da ruwan tulu mai sanyin gaske. Ni kam ina yaran suke ne? Basiru kawai na gani. Baba ta faɗa bayan ta buɗe tashar cin abinci tana ƙoƙarin fara kai loma kawai. Sun tafi makaranta kuwa. Shi ma Basirun amai da gudawa yake sai sa bai je ba, amma su ma ɗin na san suna hanyar gida yanzu, Lare ta faɗa tana kallon Baba Haja. A hankali ta fara cin abinci cike da farin ciki da annashuwa. Mati da Lare ma wani irin daɗi suke, wai yau Baba Haja ce a gidansu. Wannan babban abun mamaki ne kuma abun farin ciki. Kafin ta gama cin abincin kuwa sai ga Audu da Talle sun shigo. Audu riƙe da allon shi da hawaye sun fara bushewa a fuskarsa. Da sauri ya shigo ɗakin yana kallon mata ya ce, Baba, kaga wai kawai saboda malamin mu ya tura ya Talle ajinmu ya koya mana karatu shine ya same ni ya rinka duka, wai shi ala dole mai adalci. Dan sauran 'yan ajin mu su ce har ni kanin shi ma ya duka. Kuma fa baba babu abin da na masa. Ya ƙarisa magana da fashewa da wani irin sabon kuka. Jawo shi mati ya yi gaban shi ya ce, yi haƙuri Audu, sau nawa na ce maka ka zama mai haƙuri ne wai. Ai Talle yayanka ne, ko yanka ka yayi yana da damar yin hakan. Dan me zaka dinga faɗin wannan maganganun game da shi? Ka daina in dai kana son ba za ka ɓata min rai ba, kaji? Shiru yayi yana ajiyar zuciya kamar wani ƙaramin yaro. Sai yanzu ma suka kula da Baba Haja da ke kallon su tun shigowarsu tana murmushi. A babar mu ce a gidan namu? Talle ya faɗa bayan ya jawo kujera ya zauna. Gaishe ta yi ta amsa kafin ta ce, ya na gan ku ku biyu? Kar dai ku ce min a hanya kuka baro ‘yar ƙanwar taku. Kallon kallon suka rinƙa yi su duka da ke ɗakin don san ba su fahimci zancen Baba Haja ba. Ƙanwar mu kuma ba kike nufi kenan? Basiru ya tambaya. Kai, karkare na hankali fa. Wace ƙanwar gare ku bayan Kande? Kande wace ce kuma haka? Dama akwai wata Kande gidan nan ne bayan waɗanda suka mutu tun da daɗewa. Tsaye ta yi ta miƙe tana kallon su ɗaya bayan ɗaya saboda ta ma rasa abin da za ta faɗa. Wata tambayar banza ta ji suna mata, wai ko dai ba su gane abin da take faɗa ba ne, ko kuma zolayar ta ce suke, amma kuma ai ba su ga wasa a tare da ita ba. Lare ce kawai ke janta wasa, yanzu kuma ta min shiru tana tunanin ita kan bata ma san wata Kande ba a yanzu. Lare, ki magana mana, kin yi min shiru, ina Kande take? Baba Hajja ta faɗa cikin zafin rai. Baba, kin manta cewa Kande ta mutu tun da daɗewa? Lare ta bata amsa cikin natsuwa. Ban gane Kande ta mutu ba. Kai, kar fa ku mayar da ni shashasha wacce bata san abin da take ba. Yaushe Kande ta mutu da har kuka sanar da ba ku sanar da ni ba? Me ya same ta? Na ce me yasa ba ku faɗa min ya aka yi kuma ta mutu? A zauce ta yi maganar, muryar tana rawa saboda sosai hankalinta ya tashi. Wani irin juyi Audu ya yi kan shi na masa, yana ƙoƙarin tuna wasu abubuwa amma ya kasa. Tabbas ya san Kande, ya kuma san ya daina ganin ta, amma kuma bai san lokacin da ta mutu ba. Da ƙarfi babu da ta faɗi ƙasa a sume. Baki ɗaya hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya koma gare ta. Larai na faɗin, Audu, ka min ruwa. Amma Audu bai ma san tana yi ba. Ya yi nisa a tunanin ‘yar uwarsa wadda ba zai iya riƙe komai nata ba. Ya manta kamanninta, ya manta komai game da ita. Da kai fa nake Audu, Larai ta sake faɗi, amma har yanzu bai san tana yi ba. Wannan wawa ne, dan Allah Basiru ka kawo min ruwa in yayyafa mata ko za ta tashi. Wallahi ita kaɗai gare ni, ita ce kaɗai ta rage min, ba na son ta tafi ta bar ni ita ma. Ta ƙara fashewa da kuka tana kuka na ba ta son ‘yar tsohon ta rasu ta barta. Mati ma a da burbuce rinka bubbuga bubbuga ta amma shiru. Ruwan da Basiru ya kawo aka yayyafa mata fuska, amma har yanzu ko motsa hannunta bata yi ba, ballantana har a yi tunanin za ta farka. Hakan ya sa Mati ce ko za mu tafi da ita wurin magani ne, Bai kamata mu zauna da ita a haka ba, ki ɗauko mayafinki mu tafi. Da sauri kuwa Larai ta ɗauko mayafinta, sai dai kuma tana zuwa ta tayar da Baba Hajar ta farfaɗo. A hankali take magana, wani irin ciwo nake ji wanda ban taɓa jin shi ba. Na san wannan ciwon ba na tashi ba ne, tun daga ƙasan zuciyata nake jin wani ciwo har zuwa bisa ƙirjina. Maci, ka yafe min tsawon lokacin da na ɗauka bana shiri da kai, ina gaba da kai. Ko yafe min in akwai wani abu da na muku na saɓawa. Na san bani da magani a halin yanzu, don haka na mallaka miki komai nawa Larai, kuma ni ina ji a jikina Kande na raye, bata mutu ba. Kawai dai akwai wani ɓoyayyen al'amari ne wanda Allah kawai ya bar ma kansa sani. Don haka duk lokacin da Allah ya sa ta dawo gare ku, ku roƙa min yafiyarta, saboda ɗan adam ajizi ne. Na so in same ta in roƙi yafiyarta saboda rabuwar mu ta ƙarshe na san na ɓata mata rai har ta yi ikirarin ba za ta sake zuwa inda nake ba. Ashe kuwa hakan ne, ta ƙara fashewa da kuka mai cin rai. Ba za ki mutu ba baba, zafin ciwo ne kawai, Larai ta faɗa tana kuka a hankali. Suna cikin haka ne kuwa Malakul Mauti ya ziyarci Baba Haja. Babu ɓata lokaci kuwa ya zare rayuwarta. Lokacin da suka gane ta rasu ba kaɗan ba hankalinsu ya tashi. Sun shiga tashin hankali sosai, kuma duk maganganun Baba Haja bai sa ko kaɗan sun tuna da Kande ba. Audu ne kawai ya tuna da ita, amma kuma ya kasa tuna komai a kanta. Haka aka kai ta tabbataccen gidanta, wato kabari. Larai kamar za ta zauce haka ta yi, da yake bata da yanda za ta yi, dole ta haƙura ta miƙa wa Allah lamuranta, sai addu'a kawai da ta ƙudura a ranta cewa za ta na yi ma kakarta har lokacin da ita ma ta mutuwar za ta riske ta. To, wannan ɓangaren kenan. Gaje ce ta fito daga ɗakin ta, kasantuwar shirun da ta ji har yanzu Dije bata shigo inda take ba kamar yadda ta saba. Ɗakin Dijen ta shiga amma ta ji shiru babu ita, hakan yasa ta ƙarisa shiga ciki tana faɗin, yau matar ɗakin nan jego take ne? Har yanzu shiru ta ji ta, hakan yasa ta yi tunanin ko ta je ta banɗaki ne. Zaman jiranta ta yi, amma har rana ta fito babu Dije ba alamarta. Wurin sauran abokan zamanta ta je ta faɗa musu bata ga Dije ba fa. Har su ma ta ce tun safe ta shigo ta duba ta da jiki amma bata ganta ba. Ɗakin Jato suka shiga su duka ukun, sun same shi yana bacci bai tashi ba. Mai gida, mai gida, ka tashi, Gaje ce take tashin shi. Zabura ya tashi yana mitsitsike ido alamar mai bacci. Lafiya dai? Ya tambaya cikin muryar bacci. Ka san inda Dije take kuwa ta je kuwa? Tun ɗazun fa muke neman ta ba mu ganta ba. Mene? Ba ganta ba? To ina ta je ne? Ya tambaya kamar da gaske bai san inda take din ba. Salati suka ɗauka su duka ukun, har su ta ce, mai gida, ka tashi mu fara neman ta, gata kuma mun rabu da ita jiya bata da lafiya. Ba abun yin shiru ba ne wannan ba fa. Tashi ya suka rinka neman ta har gidan iyayenta suka je, amma duk bata je can ba. Baki ɗaya inda suke tunanin za ta je sun je duk bata nan. Hakan yasa suka dawo gida a gajiye, hankalinsu a tashe na rashin abokiyar zamansu, musamman ma su da take jinta kamar ‘yar uwarta a yanzu ta jini. Yinin ranar haka suka yi shi babu walwala a tare da su. Har su kamar zautacciya ta koma, ta rasa abin da ke mata daɗi, wai a ce mutum ya ɓata lokaci ɗaya kamar wani cokali ko ƙaramin abun amfani. Wannan magana abun a duba ce gaskiya. Barira da Gaje ne zaune duk sun yi jugum-jugum, kowa da abun da yake sakawa a ran shi. Ba su taɓa sanin matsayin Dije ya kai haka a cikin ransu ba sai yanzu da babu ita. Lokaci ɗaya duk sun susuce kamar ba su ba. Zama su ta a daidai inda suke ta dafa cinyoyin Dije ta ce, ni a gani na bai kamata a ce mun dawo mun zauna ba. Batar mutum ba fa batar tufafi ba ne, ya kamata mu tashi mu kai cikiya da sanarwa gidajen mai gari ko Allah zai sa a dace. Barira ta share hawayen ta ce, lallai kin kawo shawara mai kyau. Amma wannan ai namiji ya kamata ya kai wannan maganar gidan mai gari ba mace ba. Gaje ta gyara samanta ta ce, mai gida ne kawai ya kamata ya je, amma kuma duk cikin mutum babu wacce za ta iya tunkararsa da maganar. Don haka ni a gani na gwara kawai mu je mu da kanmu gidan mai garin, tunda dai na san zai saurare mu. Taran Hasu ta miƙe tsaye ta ce, dan me za ku ce babu wacce za ta iya tunkararsa? Wannan fa babbar magana ce ba ƙarama ba. Kuma dole sai namiji ya shiga cikinta saboda ba lallai ba ne mai gari ya saurare mu barin har a ɗauki wani mataki a kai. Kuma ai matarsa ce, dole zai je shi duk abin da ya dace a kanta. Tab, waye ne mai zuwa ya tinkare shi da maganar nan? Ai ba zai yiwu ba. Bari ki ji wani abu Hafsatu. Duk abin da muke so komai tsananinsa da muke masa, in dai har Mai gida ne dole muke haƙura, ko da kike gani na da na faɗa miki iyakacin faɗa na a nan ne, ban isa in ja da maganarsa ba. Ko yana magana bai yadda wani yayi ba, idan ma abinci muke so dole mu haƙura sai sanda ya ga damar ba mu, kuma ba mu da yadda muka iya, dole mu yi haƙuri da hakan saboda tsarin shi kenan. Kuma tun farkon zuwan kowace mace gidan nan yana gindaya mata wannan sharuɗan, kuma dole ta bi su. Basira ta ce, Barira ce ta yi masu wannan bayanin ƙasa-ƙasa don ba ta so Jatau ya ji maganarsu. Ai kuma wannan ya kawar da komai yaya. Ta yaya za a ce yaya Dije ta ɓata cikin daren jiya kuma muna nan zaune? Dole fa mu san na yi, ni zan same shi da maganar, sai dai duk abin da zai yi. Ta tashi da sauri ta nufi hanyar ɗakin shi ba tare da shakkun komai ba. Ta same shi kwance kwa jikin shi kan shanyayyar katifar shi. Bayan ta yi sallama ya ɗago kan shi cike da mamakin shigowarta. A ran shi ya ce, wannan ko dai bata san dokokina ba ne. Anya kuwa ta san ba a shiga min ɗaki sai idan ni na ba da izini? Ko da yake ai laifina ne, ni ne soyayyarta ta hana ni in faɗa mata dokoki har gashi tana neman aikata abin da babu macen da ta taɓa ko da tunkarar aikata shi. Mai mata sallamar ta yi, kasantuwar tunanin da ya yi nisa a ciki yasa bai amsa sallamar ba sai a karo na biyu da ta yi. Alaikas salam, ya faɗa bayan ya tashi zaune yana kallon ta, yana sauraren ta ta faɗa masa abin da ke tafe da ita. Wani irin haushin shi ta ji sosai a ranta, tsabar jahilci ma ko amsa sallama bai iya ba cikakkiya. Lallai akwai aiki a gaban ta ja, saboda ta sha alwashin duk sai ta gyara masa komai, ta miyar da shi mutum, saboda yanzu kan mutum mutumi ne tunda bai san komai akan addininsa ba. Saitin inda yake ta zauna a ƙasa ta ce, sannu da hutawa ya mai gidana. Yauwa sannu Hafsatu amaryata, ya faɗa yana mata kallon soyayya. Shi kanshi yana mamakin irin soyayyar da yake mata, soyayya da ta hana yin gindaya mata kaf sharuɗan shiga shi, kuma har tana neman zartar da hurumin da ba nata ba. Mai gida, wata magana ce na zo ita mu yi da kai idan ba za ka damu ba, ta faɗa kanta ƙasa tana wasa da ‘yan yatsunta alamar jin kunya. Ina jin ki masoyiya ta Hassu, ya faɗa bayan shi ma ya sauko ƙasan inda take ya fuskanta ya ce, ya riƙe yatsunta da suke wasa take wasa da shi ya rinƙa yin nata da kanshi cikin abun nan da soyayya. Akan maganar yaya Dije ne mai gida, kaga shiru har yanzu babu labarinta. Shine na ce me zai hana a je gidan mai gari a ba da cikiyarta ko Allah zai sa a dace. Hasu kenan, lalle ke yarinya ce har yanzu, in banda abinki idan ma sace ta aka yi waye zai yarda ya sake ta barin har a ganta idan an yi cikiya. Ya kamata ku sani fa Dije fa ba yarinya ba ce, ba wadda za a ce ta ɓata ba ne. Ni a gani na kawai dai ta gudu ne da gangan, wataƙila akwai wata manufa a ranta dama. A tunanin ku waye zai zo cikin daren nan ya sace ta? Ita kaɗai ce cikin gidan da ita ce kawai za a sace? Me yasa ba mu ji alamar wani ya shigo ba? Kawai dai guduwar ta yi ga tauye ƙarya. Shiru har su ta yi, wani ɓangare na zuciyarta na faɗa mata hakan zai iya zama gaskiya. Mafi rinjayen zuciyarta kuma na faɗa mata ba gaskiya ba ne, akwai dai matsala. Ni dai mai gida wannan alfarma ce na nema, don Allah a taimaka a je akwai cikiyar tata. Ka san bata san inda za a ba a san yadda za a dace ba. Saboda haka don Allah a taimaka. To shikenan Hassu, zan je yanzu nan tun da dai kina so, ya faɗa don baya son ya ci gaba da musu da ita har ta fara harbo jirgin shi. Yawwa, na gode da wannan alfarma mai gida. Ga sallar magariba can ana kira, ka je masallaci, kaga daga can ma sai ka biya ta gidan mai gari ka sanar da shi. To babu damuwa, bari in tashin tafi. Ya miƙe ya jawo rigar shi sanyin shi ya rataye jikin katako da yake rataye kayan shi. Bayan ya saka ne ya fito ya bi bayan shi. Barira da Gaje kuwa mamaki suke sosai yadda su ta shiga ɗakin shi babu shamakin komai kuma suka fito har da murmushi yake mata. Lallai wannan amarya ta shi kam ya ɗauke ta da daraja da kuma muhimmanci a rayuwarsa. Ko da fitar shi bai tafi masallaci ba, wuri ya nema ya zauna yana ta dariyan farin ciki. Lallai matan shi wawaye ne. Ya bugar da su babu wacce ta fara ganin ko alamar gaskiya, amma da yake dama ya riga da ya asirce su, har sun sace kawai bai asirce ba, ita kuma dan ta fi ƙarfin su ne. Har yanzu Dodo ya kasa yi mata komai, ya ma kasa ganin komai a kanta barin har ya san abin da zai yi mata. Sai da ya ga mutane suna giftawa alamar an gama idar da sallah kenan. Hakan ya sa ta tashi ya kama hanyar gidan mai gari. A daidai gaban masallaci ya kacibas da Mati ya fito. Cikin ladabi Mati ya ce, sannu Jatau abokina, kwana biyu ka ɓoye.
Ko duk amarya ce ta ɓoye mana kai? Kwana biyu ka ɓoye. Ko duk amarya ce ta ɓoye mana kai? Murmushi Jatau ya ce, wallahi ko duk ita ce mati. Ai auren ƙananan yara na da daɗi gare shi. Ni'ima ce babba sau wanda ya kawai yake ganewa, amma fa ƙananan 'yan matan nan Allah daɗi gare su mati. Kai ka ci? Kai ma ka gwada Allah ka gani, sai ka sa min albarka shawarin da na baka, domin ba ƙaramin abun nan na ɗiba ba. Abokina Jatau kenan. Ai ni Larai ɗina ma ta ishe ni, ba na neman ƙari saboda ba ta rage ni da komai ba. Duk abubuwan ina samu, duk abun da nake so tana ƙoƙarin yi mini shi. Idan ina cikin damuwa tana ƙoƙarin kawar mun da ita. Idan ina da matsala tana ƙoƙarin gyara min ita. Kullum burinta shine ta kawo min farin ciki a cikin gidana. Kaga kuwa bana buƙatar wata mace ne me na rasa. Ina samun komai daga gare ta. Ina idan na yi aure, na auro wata na kawo ta kawo min tashin hankali a gida, bayan kuma yanzu hankalinmu a kwance yake. Wannan dai ai sai kai Jatau. Lallai mati kai wawa ne. Wa ya faɗa maka sai an rage ka da wani abu kake neman aure? Ai zama da mata ɗaya tsautsayi ne. Yanzu idan Lare ta yi tafiya ko kuma ta yi maka wani rainin hankali, kaga idan da wata wurin ka kawai za ka je wurin ta kawai ka kawar maka da komai abubuwan da kake da buƙata na wannan abun. Dan Allah kar ka bani kunya mana abokina. A bar maganar nan kawai Jatau. Yanzu dai ba wannan ba, dama akwai maganar da nake so na maka. Ka san kuwa kakar Lare ta rasu, wannan tsohuwa wadda ba ta ƙaunata? To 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 to, na gana ta, na gane ta. Wannan masifaffiyar tsohuwa wadda ta nemi ta hana aurenka da Lare? To, ta mutu kenan? Jatau ya tambaya don san bai san ta mutu ba. Wallahi ko tsohuwa lokaci yayi. Kawai wai matar nan ta zo min da wata magana, wai muna da wata ƴa mai suna Kande. Ni ban ma san ta ba, kawai dai ruɗewar tsufa ne ya kama ta. Shine Lare ta ce mata ko ta manta Kande mu ta rasu tun da daɗewa. Wai tsohuwan nan ta ita ce kam bata yarda Kande ta rasu ba. Ta tabbatar da tana raye kuma wata rana za ta dawo gare mu. Ka ji fa. Hankalin Jatau ya soma tashi da wannan kalaman, cikin kiɗima ya ce, a lalle kam tsufa ne ya sa ta kai, eh tsufa, eh haka ne, tsufa ne ya sa ta faɗin haka. Wace ce kuma Kande? Wa dai ya sanar mata ne? Shi ne fa ta faɗi tana sume-sume daga nan. Bayan mun samu da ƙyar ta farfaɗo kuma kawai sai mutuwa. Wayyo, ta mutu shi ashe? Jatau ya sake tambaya, duk da ya faɗa masa ta rasu fa, amma ya gaba ɗaya ya rikice ya fita hayyacinsa kusan mara gaskiya. Wallahi kuwa ta rasu Jatau, kuma sai da ta nemi yafiyar mu sannan ta rasu, kuma tsabar ruɗewa da ta yi fa, wai har da cewa ta idan Kande ta dawo mu roƙar mata gafararta. A ran Jatau ya ce ai kuwa Kande ta tafi kenan har abada ba za ta sake dawowa ba, amma da yake ta mutu ma shikenan ai ta hutar makanta. A zahiri kuma ce to shikenan ai ta kyautata makanta. Mati, ko za ka raka ni gidan mai gari ne? Mata ta uwar gida fa ba ta bata tun jiya cikin dare. Yau mun yi ne muna neman ta amma ba mu same ta ba. Shine na yanke hukuncin zuwa gidan mai gari a yi cigiyar ta ko da za a dace. Subhanallah, Dije ta bata. Abu bai yi daɗi ba kuwa. Shine kuma kake nan hankalinka kwance? To ya kake son yi abokina? So kake in ta rusa kuka ina wiwi wayo yo matana ta bata wayo yo? A'a, ba haka nake nufi ba abokina Jatau. Yanzu dai mu yi sauri mu je kar lokaci ya kure mai gari ya bar fada. Kuma ka san idan ya koma cikin gida dole sai gobe sannan zai saurare mu. To mu tafi, Jatau ya faɗa. Hanyar gidan mai gari suka nufa kuwa. Sun yi sa'a yana fada da sauran fadawansa. Har ƙasa Mati ya duka ya gaishe da mai gari, banda Jatau da ya tsaye ƙerere ya ƙi faɗar komai. Kasantuwar duhu ya fara ya sa mai garin bai gane ko waye ba, don haka ya ce, Mati, kai da waye ne? Ni da Jatau ne abokina yallaɓai. Abun mamaki sai ga mai gari ya miƙe tsaye ya ce, ashe kai ne Jatau mai sa'a. Ai ni ban ankara da kai ba. Ka zauna mana. Cikin ladabi ya magana kamar Jatau ne shugaban shi. A gatsine Jatau ya zauna, shi ma mai garin zama ya yi. Jatau, akwai matsala ne? Mai gari ya tambaye shi. Eh akwai, Jatau ya faɗa a taƙaice. Mai gari ya sallame duk mutanen da ke fadar, ya zama daga shi sai Jatau, gaba ɗaya ya sallame su bayan da ya yi salati.
Daga Jatau sai Mati sai shi. Bayan ya gyara babbar riga sai ce, ina sauraren ka Jatau mai sa. In ce dai ba lafiya ba laifi muka yi ba. Ba laifi kuka yi ba. Mati ya masa bayani. Bayan Mati ya masa game da bayani game da batar Dije, duk ƙaryar da Jatau ya gilla masa sai da ya faɗi, bai rage komai ba. Shiru mai gari ya yi kafin ya ce, to in kuwa haka ne Dije da kanta ta gudu kamar yadda kuma ɗin kuka yi tunani. Tunda ai ba ita ce kaɗai a gida ba da har za a shigo ciki a sace ta. Lallai akwai wani abu a ƙasa, amma dai duk da haka za a yi cigiyar yanzu cikin daren nan, dan ba za a fara kuma za a jera kamar kwana 3 zuwa 4 ana yi. Daga nan in dai babu ita sai a haƙura a bar ma Allah komai. To yayi daidai, Jatau ya faɗa tare da zira hannunsa cikin aljihu. Babu komai a cikin aljihun, amma da mamaki sai ga kuɗi yana zarowa ɗaya bayan ɗaya yana ajiye su a gaban mai gari. Shi kuwa ya washe haƙora yana suɗar leɓen shi alamar ya ga dukiya. A gidan Jatau kuwa shiru suka ji shi kamar duk yinin ranar ba a ci komai ba, kuma ga yunwa suna ji. Tun fitar Jatau har su take tambayar sa inda kayan abinci suke, amma sun ƙi faɗa mata saboda suna jiye mata tsoron kar ta zarce inda ba huruminta ba. Ganin ta nace yasa Barira ta ce, kinga wancan rumbun, a can komai na abinci yake, sai dai kuma ya gargaɗe mu sosai akan rumbun. Ba mu ba ko ke ma, tun da muke a cikin gidan nan ba mu taɓa ganin wani ya leƙo rumbun can ba, bari ya shiga, ballantana kuma har ya ce zai shiga. Jatau ne kawai yake shigarsa, wani lokacin ma a ciki yake yi ne, mun rasa gane abin da yake a cikinsa, ke wani lokacin ma har kwana yake a cikinsa. Miƙewa su ta ce, ni kan ba zan yadda mu kwana da yunwa ba, yanzu zan je in ɗebo mana abinci mu dafa. Ta nufi hanyar rumbun. Kash, masu saurare, a nan zan dakata a littafi na hudun, sai a littafi na biyar don jin halin da ake ciki. Kada ku manta fa labarin ba mai tsayi ba ne, kuma Bintu ta ce in kawo muku shi a mazaunin goron sallah, duk da dai kaɗan ne kuma na gagara yin su cikin yadda ya kamata, amma dai gashi na a matsayin goron sallah kamar yadda ta ban umarni.